Muku ba lallai matan nan akwai auren ba. Inda aure, ya za a dinga wasa da aure?
To shin idan Mima da Momee Gombe suna maɗigo, da gindinku suke yi?
Wai me yasa 'yan daudu sun rena gindi? Wallahi. Me yasa 'yan daudu kun rena gindi?
Haɗuwa da G-Fresh, ana zargin auren Sadiya Haruna ya mutu. Rikicin maɗigo, G-Fresh ya yi wa Momee Gombe da Bushiri 'yar Gombe tatas. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine masana'antar TikTok fa ta ɗauki ɗumi bayan ganin wani fayafayen bidiyoyi da aka yi na G-Fresh da kuma Sadiya Haruna wajen buɗe shagon Rahama Sa'idu. Lalle wannan bidiyo shine ya karaɗe shafukan sada zumunta daga shekaran jiya zuwa yau. Wannan abu dai ya faru ne bayan da aka ga bidiyon G-Fresh yana liƙa wa Sadiya Haruna kuɗi, wanda hakan ne ya saka mutane da dama irin su Dadi Lola da sauransu suka ce ai akwai yiwuwar aurenta ya mutu, kuma yanzu haka G-Fresh da Sadiya Haruna za su sake dawowa su sake jonewa. Wanda hakan ne ya bar 'yan kallo cikin mamaki ganin yadda aka yi ta yaƙe-yaƙe tsakanin ɓangarorin guda biyu, ɓangaren G-Fresh da kuma ɓangaren Sadiya Haruna. Ba a ga maciji. To masu sauraro, ga nan dai fayafayen bidiyoyin, sai ku gani wa idon ku al'amarin da mutane suka dinga tattaunawa a kai. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kimanin 27,000.
Ego! A'a, kuɗin mu ne fa, a'a. Kuɗi ina yi, ina yi, ina yi, ina yi, ina yi. Ci gaba, ci gaba, ina yi. Ina yi, ina yi, ina yi. Ki mana kuɗin mu ne. Oh, la, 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 kuɗin mu ne. La. Eh, sorry oga, sorry oga. Kika kuɗin mu. Ah, me shago ba ta ko sisi ba?
Banda iskanci, dama na gaya muku ba lallai matan nan akwai auren ba. Inda aure, ya za a dinga wasa da aure? Da ex ɗinki, wai G Fresh zaki je wai kina cakuduwa da su. Haba Sadiya Haruna, haba G Fresh, kai ma tsohuwar matarka ce. Ya zan kira abin ne ma? Ni da na kalli bidiyon yanzu da Baba Sadiq ya sa, kai ma wai kana ƙara ku. Me yasa Annabi ya ce idan kun ga ba daidai ba ku yi magana, kuma ba ku son yin magana? Me amfanuwar cakuduwa da kuke maza da mata? Sai da oke, ashe babu auren. Dama kun yi gaskiya, ashe babu auren.
Ku ni dariya fa, kamar magana nake son yi. Omo, e don red o. Ga Delu mai shan roci. Ga Allah ya tsine magarba. Ga waye kuma? Ok, Hassana, da titin. Wayyo Allah na. Na rantse da girman Allah kuka fara ba zan yi ba. Wallahi tallahi duniya ya gama karewa. Ya kare. Tas! Dole fa sai dai wanda za su bi shaidanun, su bi shaidanun da suke so su bi Allah kuma su bi Allah. Shine kawai. Ko daga nan ma an riga da an tafi da ruwan kaina ga baki ɗaya tas. Wallahi. Eh, na ji suna cewa irin haka muke so mu gani, sulhu alkhairi. Allah ya tsine wa sulhu. Ai ni duk wanda ya je ƙasa mai tsarki ya tsine mini da shi har abada abada. Ko da ke Garba da bai da daraja, shi sa ban taɓa kallon shi da respect a ido na ba ko kaɗan, bana ma kallon shi a matsayin mutum. Wannan na mishi kallon irin ina irin anywhere belle face. To haka nake kallon wannan. Dama ƙari ne. Omo. How? Sister wey open shop, na you do this one o. We don see everything. Everything don clear. To ku ta san duniya. In bar muku duniya. Hasada ake musu ina. To ya ban ga mijin da ya a wurin ba. Ku dinga jin tsoron Allah, na rantse da girman Allah. Na rantse ku ji tsoron Allah. Sai ku zo kuna ka ji tsoron Allah. Ai kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan cuɗanyan da aka yi ya muku. Irin abin da kuke so kenan. Ni fa addu'an da nake shine, ya Allah, ina roƙon ka haɗa ni ga ni ga Hassan. Ni ina so in ƙarya wannan yaron ne. In mishi duka. Ko me zai faru sai dai ya faru. In ji mai ciwo. Wannan na fitin haushi wallahi. Dama na karanta shi. Okay, yes, I read it in the Bible. They said lokaci zai zo, sign of end time, da irin sai ka sai da zuciyanka tukuna ka ci abinci.
Is written in the Bible. Na sani kuma akwai shi a cikin Alkur'ani mai girma. Duk da ban je deep a Alkur'ani ba saboda ni sabo ne. I'm new to the system, but let's talk about the Bible. What I read in the Bible shine dama akwai lokacin da za ka zo irin ka ɗauki ruhin ka siya abinci da shi. Ka ɗauki imanin ka siya abinci da shi. Wanda za su yi overcome wannan temptation ɗin to kaɗan ne, ƙalilan ne. Sai wanda Allah ya zaba, sai wanda Allah ya shirya. To ba da abin da zan ce saboda tunda suna da rai, Ubangiji Allah na iya shirya kowa da kowa.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine har ila yanzu dai G-Fresh shine yake taka rawar gani, inda yake ƙoƙarin faɗa da 'yan kamfanin Ɗan Malele. Wanda a halin yanzu kuma da kamfanin rake, wato 'yan Daudu, su ma ya yi kace-kace da su, inda Bushira 'yar Gombe ita ne ta shiga faɗan Momee Gombe da Mima, rikicin maɗigon da ake ta yi a halin yanzu kenan. Wanda Bushira 'yar Gombe ta nuna cewa ai ita babu ruwanta, sannan kuma Momee Gombe ta yi daidai, babu ruwan mutum saboda ba da jikin mutane ake yi ba. Wanda haka ne bata G-Fresh rai, ya fito ya yi wa Bushira 'yar Gombe wankin babban bargo, sannan kuma ke kira da al'ummar Gombe da Allah su daka mai Bushira 'yar Gombe kafin su haɗu. Wanda hakan ne ya saka mutane da dama suka yi ta sharhi kan wannan lamari, inda aka ce to G-Fresh shi kan yana wani yanki ne. Za a gan shi a cikin 'yan balaja'u, amma kuma yau za ka gan shi baya cikin su. To masu sauraro, kar ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To shin idan Mima da Momee Gombe suna maɗigo, da gindinku suke yi?
Wai me yasa 'yan Daudu sun rena gindi?
Wallahi.
Me yasa 'yan Daudu kun rena gindi?
Wallahi tallahi.
'Yan Daudu ba wanda ya rena gindi irin ku.
Shegu ba.
Kawai ku gindi.
Wallahi.
Gindi.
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 Ba abin da suka rena irin gindi.
Wallahi tallahi.
Wannan waye san shi? An ce kaman a wajen Gombe yake ne ko Adamawa.
Magana yake.
A samu ne ɗame min shi. A samu wani ɗame min shi ɗan bura uba.
Wai gindin Eh.
Wallahi tallahi. A ka gane ne? Wai nan yana magana ne akan Ɗan Malele.
Eh.
To shi ka gane ne?
Eh.
Legalizing ɗin abu yake irin abu ne ma mai kyau. Ka gane ne?
Dan kutumar ubanka. Kai!
Kun rena gindi ɗan bura uban nan kai yasa.
Ba ka da hankali.
Zan haɗa ka da bakin nan ya nuna maka mummuna ne shi ɗan bura uban nan kai yasa spark da.
To yanzu an kai matsayin da in dai ba za ka bar matarka ta aure ta yi aiki a kamfanin Ɗan Malele ba, wato lesbian, to ɗayan biyu, sai dai in auren ya mutu. Shine alamun da muke gani kwanan nan of recent binciken da muka yi, saboda auren da ya mutu a ɗan tsakankanin nan wanda ma'aikatan kamfanin Ɗan Malele ne suke kashe shi ya yi yawa, ya yi yawa. To mu yanzu maza, ko ba wai don wai shi namijin bai iya satisfying mace ba, ba wai don haka ba, wannan kawai wani aji ne da wata masifa ta daban. Auren da ya faru wanda ba sai na kama suna ba, wanda ita ma ma'aikatan kamfanin Ɗan Malele ne suka fito da ita, suka fito da ita. So shawara ga dukan ku maza, shawara ga maza duka, za mu haƙura da auren ne mu ta musu marke, ko kuma a'a za mu auren ne, za mu ce bari mu ta zaɓowa, mu ta zaɓowa har sai mun zaɓo wacce za ta yi daidai. To kada na san wasu za su ce wai a ai ku ne in za ku yi aure dole sai kun ɗauko yan social media, hayya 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 hayya. Babu ruwan social media, babu ruwan social media. Matan nan har da 'yan islamiyya duk sun zama so addicted to kamfanin Ɗan Malele, sun zama so addicted. Kawai duk namijin da ya san zai iya barin matar shi ta dinga aiki a kamfanin Ɗan Malele kuma ya shiru ya fumfurin, kuma a dinga maza ma su dinga neman ta ɗayan biyu, amma kuma sun fi damuwa da matan. Yau Ɗan Malelen ne fi damun su, musamman matarka tana da kyau, matarka tana da tsafta. Yawanci abin da yake faruwa kenan. Yawanci mazan da yawa shiru suka yi, shiru suka yi da yawa, amma matansu suna yi. So wannan wai shine samun lafiyarsu. So yanzu ku rubuta, waye zai yadda da haka? Maza nawa ne suke yadda da haka? Waye kuma ba zai? Matan fa suna son mu, suna son mu, kuma suna jin daɗin mu'amala auren da mu, amma kuma wai su haƙura da iya mu ɗin ne shine yake gagara. Kun gane? Saboda wani abu na daban. Yanzu numbers ɗin matan da suke ƙaruwa ma'aikatan kamfanin Ɗan Malele a Najeriya, Hausawa sun fi 'yan Christians yawa, sun fi 'yan Ibo yawa, sun fi su 'yan Ibo ba su da karuwancinsu, kawai karuwancinsu mace da namiji, mace da namiji. To mu kuma matanmu sun haura nan. Akwai wanda suna iya tsayawa, mace za ta tsaya wata 1, wata 2, wata 3, wata 4.
Da auren normal ba ta komai, ka gane? Shekara ɗaya, wasu ma sai sun haihu suke fara wannan ɗan malilan over over, tunda dama can suna yi, switching suka yi, suka ce sun ɗan daina. To shi abin yana da wahalar dainawa. Ga kuma yawancin cututtuka yanzu ma na mata a wannan ɗan lesbian ɗin suke samu cututtuka, kuma su zo su goga a namiji kuma.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mace tara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai ji cewa haɗuwa da G-Fresh ana zargin auren Sadiya Haruna ya mutu a halin yanzu, bayan da aka ga yadda suka yi ta mu'amalantuwa a gurin buɗe shagon Rahama Sa'idu. Lalle G-Fresh da Sadiya Haruna sun bar baya da ƙura a kwanakin baya, inda suka yi rikici aka yi uwa ka ubanka aka watsi, kuma har yau ba a ga maciji. Amma sai gashi kwatsam an gansu sun jame, wanda haka ne sa mutane suka ce anya auren Sadiya Haruna na nan kuwa. Kana daga nan kuma sai aka ce rikicin maɗigo G-Fresh kuma ya yi wa Momee Gombe da Bushira 'yar Gombe ta tas, inda ya musu wankin babban bargo daga Bushiran har ita Momee Gombe da take goya a baya. Inda ya kira ga ya kamata hukumomi su shiga wannan lamari, kuma Allah ya tsine wa mai neman jinsinsa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.